Assalamu alaikum 'yan tsakar gida, barkanmu da wannan lokacin. Ya ji murin sauraro, bai sai kuka ji shiru babu labari, har dai na san wasu ku da dama sun saurari sanarwa. Sai dai sanin da ne wasu ba sa sauraron labari har zuwa ƙarshe. Da zarar sun ji an ce alhamdulillah, to in tsakar gida. Daga nan wasu suke kashe wayarsu, ba sa tsayawa su saurari ƙarin bayanin da za a yi. Hakan ya saka ni ce bari na yi wannan sanarwar ta musamman, domin waɗanda ba su samu sauraron wancan bayani da na yi ba. Ina mai sanar da ku cewa yau Juma'a za mu dinga yin hutu, wanda dama duk ranar Juma'a muna yin hutu kafin lokacin gasa. Sannan baya ga haka, a sanarwar da ne a cikin labari, na ba da sanarwar cewa labari zai koma zuwa ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6. Wanda sai bayan da na ba da sanarwar na fahimci cewa ba ma a iya Najeriya wannan lokaci ya ci karo da lokacin sallah ba. Akwai ƙasashe da dama da suke da irin wannan matsalar, kamar yadda wasu suka bayyana a sashen tsokaci. To amma ina fata 5 zuwa 6 ya zama daidai. Sannan baya ga haka, ina ƙara amfani da wannan dama in ƙara godiya gare ku 'yan tsakar gida, bisa ga yadda kuke ba da goyon baya wannan gasa take tafiya yadda ya kamata. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar ƙauna. Gasa dai ta miƙa, labarai kuma sun ɗauko daɗi, da an gama shimfiɗa an shiga cikin labari. Wannan na tabbata a cikin wannan sati da za mu shiga, abin da ba sai an ce komai ba, domin dukkan labarai sun ɗauki harama. Marubutan sun yi ƙoƙari matuƙa wajen kawo labarai masu inganci, sannan su ma alƙalai sun yi matuƙar ƙoƙari wajen zaɓo mana labaran da muke karantawa. Wanda ku za ku tabbatar da hakan a yadda labarin yake tafiya. Sannan kuma masu comment da like kun ƙara wannan gasa armashi. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Na gode da addu'o'i da kuke ta turowa na fatan alkhairi da yabo da kuma jinjina. Ya kuma sa mu ci gajiya abin da muke ji na faɗakarwa. Sannan a cikin wancan sanarwa da ne a cikin labari, na ba da sanarwar cewa duba da jin daɗin da kuke ba da goyon baya wajen gudanar da wannan gasa da yadda kuke rababin yin like da comment, ya saka na faɗaɗa gasar yadda zai zama da cewa mutum 10 ne za su sami kyauta, ba wai iya na ɗaya da na biyu ba. Ya zama da cewa da na ɗaya da na biyu har zuwa na biyar ne za su sami gasa a sauran yin comment. Haka na ɗaya da na biyu har zuwa na biyar ne za su sami kyauta a yin comment mai ma'ana. Ina ganin ruwan comment ɗin da kuke yi da kuma rige-rigen like ɗin da kuke yi. Sai dai fatan Allah ya bawa mai rabo sa'a. Sannan ina mai sanar da ku cewa da yadda Allah a goben da za mu dawo kawo labari, ita ma tashar mu ta tashar tsakar gida, za mu ci gaba da kai labari guda ɗaya kamar yadda muka saba, wanda za a ji shi da muryata. Sannan bayan mun karkare labarin auren huce haushi, za mu kawo muku munafikin miji, wanda shi ma Nabila ce za ta kawo shi. Daga ɓangare na kuma sabon labarin da za a kawo muku da muryata shine Abu Zaid, wanda marubuciya Nafisa Aliyu Sasal ta rubuta, wanda yana daga cikin labaran da suka shiga cikin wannan gasa, amma wasu dalilai suka saka bai tsallake tantancewa ba. Hakan ya saka muka duba labaran da sun cancanci mu karanta su a cikin gasa, amma dalilai ya saka ba su tsallake ka'idoji ba. Ya saka za mu ci gaba da kawo muku su a cikin waccan tasha. Kuma ko da mun kammala gasa, za mu tsinta a cikin waɗannan labarai da suka shiga gasa don mu karanta muku su. Domin akwai labaran da sai kun ji su za ku yi mamakin me saka ba su samu shiga cikin gasa ba. To amma kuma sai dai duk lamarin da aka ce zaɓe ne. Wani abin ba daɗin labarin ka koma a nasa ne zai saka ya shiga cikin waɗannan fitattun ba. Sai dai abin da Allah ya riga ya hukunta. Don haka mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda za mu ci gaba da gudanar da wannan gasa. Sannan mu kasance da ku a tashar ta tsakar gida, inda za mu fara kawo muku wannan sabon labari mai suna Abu Zaid, wanda marubuciya Nafisat Aliyu Sasal ta rubuta. Da kuma munafikin miji da Nabila za ta kawo, na marubuciya Na'ima Suleiman Sarauta, wacce aka fi sani da Nimsi Love. Na kwari kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.